Ɗalibai, ina mana sallama, musamman mai masaukin baƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A Ubangiji subhanahu wataala yana faɗin cewa la in shakartum la azidannakum. Idan na ba ku kun gode, zan ƙara muku.
Allah.
Sannan yana ƙara umarni, yana cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in dai Allah kuke bautawa. Mumini wajibi ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Musulmi wajibi ya gode wa Allah. Wanda yake cikin al'ummar manzon Allah wajibi ya gode wa Allah. Dan ɗariƙar Shehu Tijjani dole ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wanda ya samu faidar Shehu Ibrahim dole ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wanda ya samu kansa cikin masu halartar maulidi dole ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Duk ni'iman da Allah yake haɗawa, Allah ya riga ya haɗa maka.
Alhamdulillah.
Ba ka ganin ka cikin masoya annabi sai Allah ya zaɓe ka. To duk taron mu nan da ake a yanzu nan, kamar yadda shehunan mu suka yi bayani, mun taru ne saboda soyayyar Annabi Muhammadu. Babu abun da ya kawo mu nan bannan san annabi. Kamar yadda khalifa ya faɗa, shigowa wannan wuri wanda shine maulidin farko a nan, ni ma shine shigowa na nan, duk da dai na ɗan shigo wasu wurare kaɗan, amma ina ta tafiya akan mashin, ana haurowa, ana haurowa, ana haurowa, ina ta haɗawa dai da hasbunallahu a samu a iso lafiya, saboda na ga abu har ya wuce ilmina. To in ba dan san annabi ba, ba za ka yi tunanin abun da zai shigo da kai irin nan ba. Amma idan ka tuna waye manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
duk abun da ka yi na wahala, to ɗaya bisa miliyan ɗin abun da annabi ya yi baka kamo ba. Da za ka je ka Madina, akwai lokacin da aka yi wani yaƙi, ana kiran sunan yaƙin yaƙin Khandak. Khandak ba larabci ba ne, yare ne na Farisanci. Wato rami ne aka tona aka kewaye garin Madina kar maƙiya su shigo. To da mutum zai je ya ga inda aka yi wannan tono saboda a zagaye Madina da rami, idan Allah ya kai ka Madina ka ce a kai ka inda aka tona Khandak, idan ka ga wajen, to kai dai sai dai ka ƙara sallama wa lamarin sahabban manzan Allah da manzan Allah. Wahalan da suka sha, irin duwatsu sun fi irin waɗannan. A haka ake sarawa ana tonawa za a yi rami. Daga duk wahalan da za ka sha, to in ma ka sha ɗin, to ka sha ne wajen koyi da manzan Allah da sahabban manzan Allah. To saboda haka wannan shine maulidi na farko, alhamdulillah, mu ma shine kuma zuwan mu na farko. Komi kuma yana da dalili. Shehu Baba Abdullahi, Allah saka masa da alkhairi, shine dalilin wannan gayya. A shi kuma khalifa namu, alhamdulillah, ya yi mana wata matashiya muhimmiya cewa waɗanda suka shirya wannan maulidi sai da suka je suka same shi, suka gaya mar, kuma suka ce sun zo neman izini. Wanda wannan dalilin ma ya sa ya yi wata al'adar da bai saba ba, kamar yadda ya faɗa, ya karɓi lasifika ya ce zai yi magana. Ka san yana cike ne da farin ciki da kuma yi wa Allah godiya da abun da waɗannan matasa suka yi na neman izinin za su yi maulidi. Wannan kuma karantarwa ne, yana da muhimmanci, kamar da Alƙur'ani ya gaya mana, watul buyuta min abwabiha. In za ku shiga gida, ku shiga ta ƙofa. To yana da kyau duk abun da mutum zai yi ya gane jagora jagora ne, kuma ya gane jagoranci jagoranci ne. Ya nemi izinin duk abun da zai yi na wajen jagora. Neman izini yakan sa abu ya ɗore kuma ya yi albarka. Neman izini yakan sa abu ya ɗore kuma ya yi albarka. Saboda haka wannan abu ne muhimmi ƙwarai. Idan za a yi, a yi ƙoƙari wajen yin haka ɗin, kamar yadda ya nuna farin cikinsa, abu ne mai daɗi ƙwarai da gaske. An ba shi matsayin da Allah ya ba shi na jagora, an ba shi matsayin da Allah ya ba shi na khalifa, dole zai yi farin ciki ya ji daɗi kamar yadda ya bayani. So muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka wa waɗanda suka shirya wannan maulidi da alkhairi.
Amin.
Shi kuma halifa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
To alhamdulillah, yan uwa, abun da ya tara mu a wannan wuri dai, kamar yadda muka faɗa, mun taru ne.
Saboda fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda in ka ga mutum wajen maulidi, kana da yaƙini masoyin annabi ne. Ita kuma soyayyar annabi ita ake nema. Duk musulmin da ya zama musulmi, abun da ake nema a wurinka na farko bayan ka zama musulmi, son annabi ya zama liman a cikin kominka. Duk lokacin da aka ce son annabi bai zama jagora cikin lamarinka ba, to in kana neman musulmi tauyayye, to cikakken musulmi tauyayye kenan. Domin babu wata ibada da za ta yi ma amfani, babu wani karatu da zai ma amfani, ba wani girma da zai ma amfani, ba wata nasaba da za ta yi ma amfani, in dai babu soyayyar annabi a tare da kai. Soyayyar kuma ba wai soyayya irin yadda ka zaɓa ba, a'a, sai ka ji annabi yana ranka fiye da uwa da uba, fiye da ranka, ballantana sauran kayan duniya. Sai ka ji annabin a haka. Mumini baya zama mumini sai ya yadda annabi ya fi man ransa. Annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mumini, inji Allah, sai ya yadda annabi ya fi man ransa. Ka san ɗan adam ba abun da yake so kamar ransa. Shi yasa Allah ya kiyaye, idan abun gudu ya taso, ba yadda za a yi kaga mutum ya tsaya ya ce, "A mu bar da tasu yi gaba, muna biyo su a baya." Ana yin haka? Ai ƙarshe sai dai a banka ɗaya dattijo a ce, "To, sai ka iso baba." Sai wataƙila mutum ya yi nisa ya tsire, ya fara tunanin, "Ni kam ina muka baro wani da wani ne?" Wannan shine abun da yake faruwa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda gudun rai. Eh, gudun rai. Saboda ga duk abun da za a yi, za ka ga mutum ya fi tsoro, ya fi kiyaye ransa fiye da komai. Duk abun da ga ana gudu a kansa, ana gudu wa rai ne. To sai ka yadda annabi ya fi mara, ka yadda za ka mutu don annabi, ka yadda za a kashe ka don annabi, sannan ka zama mai imani. Shi yasa za mu ga a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suka ɗauki wannan, suka yadda da cewa annabi ya fi musu rai, ko kuma mu ce sahabbai kusan duka haka suke, sun yadda annabi ya fi musu ransu, annabi ya fi musu ransu. Mu ba da misali kamar sahabi ɗaya, wani sahabi ana kiransa Khubayb ibn Adiy. Wata ran an kama su su shida, bayan an yaudare su, aka je aka kashe uku a ciki, ɗaya ya gudu, aka tafi da biyu. Cikin waɗanda aka tafi, an tafi ake cewa Khubayb ibn Adiy. Ammar azaba, aka zo za a kashe shi. Sai aka ce, "Yanzu za ka yadda a ɗauko annabi a kashe a madadinka?" Ya ce, "A annabin?" Ya ce, "Ai da a ce ƙaya ta soki annabi ya ji zafi, gara an kashe ni." Ƙaya fa, ka san dai ƙaya ba za ta yi kisa ba ko? Ya ce inda annabi yake ko a ina yake, da ƙaya ta soke shi ya ji zafi, gara nan inda nake a kashe ni. Aka kama shi za a kashe, ya ce a bashi dama ma ya nafila raka biyu. Aka bashi dama ya nafila raka biyu. Bayan ya yi, suka zo suka kashe shi. Kafin su kashe shi har ya waɗansu baituka: "Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i." Sai ban damu ba, in dai za ku kashe ni ina matsayin musulmi, wallahi duk ta inda kuka kwantar da ni kuka kashe, daidai ne a wurina, amma dai annabi kam ya tsira. Allah bai yarda annabi ya fi ransa ba? Annabi ya fi masa ransa. Saboda haka sahabbai suka yarda annabi ya fi musu ransu dukkan su gaba ɗaya. Irin sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda.
Amin.
Lokacin da aka yi hijira za a je Madina, da aka zo za a shiga kogon na Garu Sauri, sun zauna a wani kogon dutse, wanda shi kansa in ka je ka ga Garu Saurin a yau, in ka hau, duk wanda ya je ya hau, to ya san ya yi aiki.
Ƙwarai da gaske ma.
Eh.
Ƙwarai ma.
In dai ka hau ka sauko, ka san ka yi aiki. Allah saka wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa
Allah saka sayyidina Abubakar da sauran sahabbai.
Amin.
Dan dutsen ka haura ka je ka dawo aikin yini ne, kuma sai ka yi laushi tilis saboda nisansa da tsayinsa. Amma haka manzo Allah suka shiga da sayyidina Abubakar. Yanzu ma da an tattaka ya zama hanya, ya zama to gari, tunda har masa matakala.
Har da kasuwa ma a hanya, ka samu inda za ka tsaya, akwai za ga an ɗan yi 'yar kasuwa, an yi rumfa wajen shan ruwa, wanda za ka ɗan yi kamar zango ne a ɗan huta a wuce kuma. A haka suka haura. Lokacin da za su shiga wannan kogon, sai dina Abubakar radiyallahu anhu ya ce manzo Allah, ka jira ya Rasulullahi, bari in shiga in duba kar ya zamanto cikin kogon akwai wani abun da zai cutar da kai. Sai na Abubakar ya shiga, sai ya ji akwai ramuka ramuka a ciki, tunda da dare suka shiga, lalumawa yake. Ka duba dai haɗari irin na duwatsu, duwatsu ma irin na can Makka, wanda ko yanzu ka je duwatsun ne, da gaske duwatsu ne. Eh, nan ai ba duwatsu ba ne in ka ga waɗancan. Ya shiga ya riƙa lalumawa, sai ya riƙa jin ramuka ramuka. Ya cire mayafinsa, yana yagan mayafin, yana toshe ramuka, yana yaga yana toshewa. Mayafin ya ƙare, ramin sai ya zama saura ƙwaya ɗaya, mayafin ya ƙare. Ya sa ƙafa ya toshe ramin, sai ya ce manzo Allah ya shigo. Duk dai kar wani abu ya taɓa annabi. Ka duba yadda suka damu da annabi. Bayan manzo Allah ya shiga ramin a kogon, to sai ya zauna, sai ya ɗan kwanta ya gida, sai ya ɗora kansa akan cinyar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ashe ɗayan ramin da ya sa ƙafa ya toshe maciji ne a ciki. Maciji kuma ya ci gaba da sara. Sai na Abubakar ya daure dai. To ka san ƙarfin dafi, amma kuma sai ya haɗu da ƙarfin imani. Eh, ga ƙarfin dami, ga ƙarfin imani, ga ƙarfin dafi, ga ƙarfin imani. Ka san shi mai ƙarfin imani ba abun da yake ba shi tsoro, ko ba abun da yake ɗaga mar hankali. Eh, duk abun da ya zo in ya samu mai imani, to kamar iska ta samu dutse ne. Ka san dai duk girman guguwa ba za ka ga ta ɗauki dutse ba, ko za ta ɗauka ma?
Ba ba.
Ban sani ba dai kam.
Ba nan.
To shi mai imani haka yake kafe, bai motsi. Shi yasa za mu ga aiko a baya baya a cikin atba'ut tabi'in, irin Imam Malik, Allah ƙara masa yadda.
Amin.
Wata ran an ce ya zo ya zauna yana karantar da hadisan annabi. Kunama ne ta shiga rigansa, ta ringa harbinsa, jikinsa na canzawa, da balarabe ne fari tas, sai da tamar harbi 16, ƙarshe dai ta mutu.
Allah.
Sai da ta mutu. Eh, wai gaba ma da gabansa ko? Aljani ya taka wuta. Sai da kunaman ta mutu, bayan an gama karatu almajiransa suke cewa, mun ga jikinka ya canza. Yace kunama ce ta shiga rigana take ta aikinta ita ma. Sai suke cewa, ba za ka tsaya ba ya Aba Abdullah, ba za ka tsaya a cire ba? Sai ya ce, wace kunamar? Ina mai da zancen annabi kunama ta tsaye da ni. Ka ji ƙarfin imani? Ina mai da zancen annabi, tunda hadisi yake karantawa. Ya ce wace kunamar ce? Ina mai da zancen annabi za ta sa ni in tsaye da maganan annabi. Kaji sabba, kaji yadda masoya annabi suke jama'a. To sai dina Abubakar radiyallahu anhu da kunama ta harbe shi, maciji ya sare shi, ya sare shi, sai da zufa ta keto mar cikin dare. To sai manzo Allah ya ce, Abubakar, lafiya kake yin zufa cikin daren nan? Ya ce, ya Rasulullahi, maciji ne. Ya ce, to kuma ba za ka cire kafan ka ba? Ya ce, a'a, in cire kafa maciji ya taba ka ya Rasulullah? Ya ce, ai gara sai in dai na mutu. In na mutu macijin ya fito ban isa in hana ba, amma ina da rai macijin ne ya fito ya taba ka, wane shi ya Rasulullahi? Da Allah bai sai da ransa ba?
Kai.
Sai da ransa. As-Siddiqul Akbar kenan. Bayan an fita a kogon ana tafiya za a je Madina. Idan ana tafiya sai a ga Sayyidina Abubakar ya shigo sahun gaba, sai ya dawo gaban annabi. In an yi gaba an yi gaba sai a ga ya dawo baya. Idan an yi gaba an yi gaba sai ya dawo dama, can kuma sai ya dawo hagu. Sai manzo Allah ya ce masa, Abubakar, me yasa baka tafiya ɗaya ne kam? In gaba gaba, in baya baya, in dama dama, in hagu hagu. Sai ce, wallahi in muna tafiya ne ya Rasulullah, idan na tuna gaban naka ba kowa, kada wani maƙiyi ya fito ta gaba ya taɓa ka, sai in ji hankali na ya tashi, sai in yi maza in dawo gaba, ko da ma akwai maƙiyi to ya fara da ni. Idan ina gaban kuma na tuna baya ba kowa, sai in yi maza in dawo baya, ko da wani maƙiyi zai zo ta baya ya fara da ni. Haka in na tuna dama, haka in na tuna hagu.
Ya ce ba na samun nutsuwa ya Rasulullah sai na ganka a cikin lafiya da aminci. Dan Allah bai fifita ransa akan Annabi Muhammadu ba? To wannan shine imani, ka yadda Annabi ya fi ma ranka. Kuma mu gode wa Allah, kaga wannan maulidi da ake yi, wallahi yaƙini muke da shi za mu iya ba da ranmu fansa ga manzon Allah. Don ka dubi ɗawainiyar mai maulidi da mai halarta da mai yin da kowa, wallahi ƙarfin soyayyarsa da Annabi za ta iya sa shi duk abun da zai dan Annabi zai iya. Ko ba haka ba? To amma saboda me? Saboda Allah ya yi ba da Annabi muka rayu ba, muka zamanto irin shaidan nan da Annabi ya bayar. Ashaddu ummati hubban qaumun ya'tuna ba'di. Yawaddu ahaduhum bi annahu ra'ani bi ahlihi wa malihi, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce masu tsananin ƙaunata za su zo a bayana, ɗaya zai yi buri ina ma da zai rasa iyalansa, ya rasa matansa, ya rasa dukiyarsa, ya rasa ‘'ya'yansa, ya rasa kowa don ya ganni. Annabi ya ce za su zo a bayana. Da Allah kana ji yadda muke shauƙin annabin nan.
Alhamdulillah.
Yau da za a ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bullo, amma in ka gan shi ranka ya tafi kenan, akwai mai zama nan? Wallahi ba mai zama. Kaga Annabi sau ɗaya a ce maka ka mutu.
Wallahi tallahi.
Dan Allah za ka zauna? Wallahi muna da yaƙini ba mai zama. Me za a yi da rayuwar? Dama buƙatar Annabi ne, to Allah ya nuna ma Annabi kuma kana da imani, to me za ka zauna kai a rayuwar? Ka tafi kawai ka je ka huta ka sadu da Annabi Muhammad. To wannan maulidi da muke yana alamta soyayyar manzon Allah ne, saboda babu wanda yake taro akan abun da baya so. Ka taba ganin ana taron kiyayya? Taron kiyayya an taba? Duk inda kaga taro, taron soyayya ne. Yanzu wannan taron ai da siyasa ne, jam'iyyar da take taro ita take yi. In jam'iyyar APC ne sai ka samu APC ne zalla, ba dan PDP, da an gashi za a ce a wannan fa ya zama munafikin jam'iyya. In PDP ne take, dan APC ba zai zo ba, za a ce in an gashi za a ce ya zama munafikin jam'iyya. Duk inda kaga ana taro, abun da ya tara mutane ƙaunar abun da ya tara su. To mu taron mun taro ne dan Annabi Muhammadu. Mun gode wa Allah, Allah bar mu da manzon Allah. To sai ka yadda Annabi ya fi ma ranka, ka yadda ya fi ma ranka. Sannan wata ayar take cewa ka gaya musu ya Rasulullah, qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqina. Ubangiji ne ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yawa duk duniya ya Rasulullahi. Can ba ya ga mana annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim ba, cewa muminin gaskiya, mumini na ƙwarai, Annabi ya fi ransa. To nan sai Allah yake yi wa manzon Allah umarni ya gaya mana, in kana aba'ukum, iyayenku uwa da uba da za su kasance, wa abana'ukum, da 'ya'yan da kuka haifa, mazansu da matansu, wa azwajukum, da matanku da kuka aura, in ɗaya ne in ma huɗu ne, wa azwajukum wa ikhwanukum, ƴan uwanku yayu ko ƙanne maza ko mata, wa ashiratukum, da danginku, ƴaƴan kawu ko ƴaƴan baffa ko ƴaƴan goggo ko ƴaƴan umma, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyoyinku nan dai da ake faɗi tashi a buga can a buga nan, a je kasuwar ƙauye, a je kasuwar gari, a je gona, a je a yi kiwo, duk dai neman kuɗi kawai. Wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke tsoron ya lalace, kullum kuna so kasuwancin ku ya haɓaka, wa masakinu tardaunaha, da gidajen da kuka gina. Ba fa muna gida ba, gida.
Gida.
Ka sa akwai gida, akwai muna gida. Eh, akwai gidan da in ka je komi akwai, kamar karamar aljanna. Irin wannan gidajen wanda in ka shiga zaka iya yin sati baka fito ba, saboda komi akwai a ciki. Eh, ba wai gidan da kana Allah Allah gari ya waye ka fita ba, irin gidajen mu na Yakubu ayu ayyuhan nasu ko. Eh, yan ba ni babu wasu ishe ka, kukan yara kawai za su koro ka ko. To irin wannan gidajen ake wa masakinu tardauna, irin gidajen nan dai wanda mai gida idan yana ɓangaren sa sai ya ga dama ya san me ake a gida, yana can gefe guda. To da irin waɗannan gidajen, Allah ya ce in dai kuka zaɓi ɗaya a cikin takwas ɗin nan, ahabba ilaikum minallahi wa rasuli, in dai kuka so ɗaya daga cikin waɗannan takwas ɗin, kun fi son sa fiye da Allah da soyayyar manzan Allah, wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi saboda Allah, sai Allah ya ce to fatarabbasu.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce ku saurare shi. Kamar ayi laifi ne, ka hana laifi kai babba, sai wani ya zo ya laifin, ka ce waye wannan? Aka ce wane wane kai ne kai, to jira. Waya wannan jiran yake da Allah? Jiran kyauta ne?
A'a, ba kyau.
In yana da hanyar gudu ba gare gudu ba? To shine ma'anan fatarabbasu. Allah ya ce in dai kuka fifita ɗaya a cikin waɗannan takwas ɗin akan soyayyar annabi na annabi Muhammadu, Allah ya ce ku saurare ni hatta ya ce Allah bi amri, har Allah ya zo da lamarinsa, mutuwa kenan. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al fasiqina, Allah ba shi da fasiki. To can an ce sai ka yadda annabi ya fi ma ranka, nan sai ka yadda annabi ya fi ma takwas ɗin nan, domin da takwas ɗin nan in ka haɗa da wancan taran ba ka da abun da ya fi su. Allah ya ce dole ka yadda annabi ya fi masu.
Allahu Akbar.
Dole ka yadda annabi ya fi masu. Saboda haka soyayyar da ake so mu yi wa annabi ba wai sama sama ba ne, soyayya ce ake so mu yi irin soyayyar nan da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gaya mana yadda ake yin ta. Ka san Shehu Ibrahim shi ba wai koyon son annabi yake ba, cewa yake jubiltu bi hubbil Hashimi, an halicce ni ne gaba ɗaya da son annabi. Bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada. Shi yasa wani wuri Shehu Ibrahim ke cewa ara kulla insanin buli bi mahabbatin wa kullun wala ilahu wa taha bala'i.
Allahu Akbar.
Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ka gani a duniya akwai abun da Allah ya jarrabe shi da so. Kowa kowa Allah ya mara jarrabawan son wani abu. Wani Allah ya mara jarrabawan son abinci, abincin ma kala kala. Wani ya ce ma shi dan wake kawai yake so, wani kuma ya ce ma kunun tsamiya, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wani kuma Allah ya masa jarrabawa na kuɗi kawai, shi dai a samu kuɗi, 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 ko ina kuɗi. Wani kuma shi dai a yi aure, wani kuma riga, wani kuma kawai shi dai ya tafi Onitsha, ko kullum ita baka labarin East, ai na je Abajana, ai na je ina, shi abun da kawai ke so kenan. Wani son matarsa, wani son ƴaƴansa, wani kuma kansa ma yake so, wani kuma Allah ya mara jarabawan son ƴan ƙwallo da ƙwallo, wani ƴan fim. Ko kowa da jarabawa za ka samu ɗaɗɗaya, za ka ga kowa yana da abun da ya fi so. Ka lura da ɗan adam, kowa yana da abun da yake so. Ara kulla insanin buli bi mahabbati. Sai shi Ibrahim ya ce to wa kullun wala ilahu, kowa yana da irin tasa laila. Ya ce wa baha bala'i, ni abun da Allah ya jarabe ni da shi son annabi Muhammadu. To irin wannan soyayyar ake so, Allah ya ma jarrabawa da son annabi. To kuma alhamdulillah mu da yake a gidan Shehu Ibrahim muka samu kyankyasa, ga jagororin mu nan, Shehu yana nan, sai ya zamanto ba abun da muke ƙauna muke yawan ambato kamar annabi Muhammadu. Duk inda aka ce ma akwai maulidi kana ƙoƙarin zuwa, sai dai abun ya fi ƙarfinka. Me yake kai ka? San annabi. To mu gode wa Allah da Allah ya mana wannan jarabawa, mu ma muna son annabi Muhammadu. Allah ƙara mana son manzan Allah.
Amin, amin.
Sannan mu gane shi annabi idan ka so shi arzikinka ne, ƙaruwanka ne, darajarka ce. Shi annabi wato wani irin bawan Allah ne cikakke, ana kiransa da insanun kamil, cikakken bawa. Duk abun da kai wa annabi na girmamawa ko na soyayya ko na yabo ko na hidima, duk abun da kamar Allah ya riga ya mar. Eh, shi annabi ba, duk abun da za ka yi wa annabi Allah ya masa. In son sa kake, Allah ya riga ka son sa. In girmama shi za ka yi, Allah ya riga ka girmama shi. In yabonsa za ka yi, Allah ya riga ka yabonsa. Idan a halayyansa na kirki za ka faɗa, Allah ya riga ka. Duk abun da za ka yi wa annabi Allah ya riga ka. Shi annabi bai da buƙatar komai a wajen kowa, saboda ya wadatu daga wajen ubangijinsa. Ashe duk abun da ka yi wa annabi kayi ne don kanka, ba kayi ne don shi ba. Yanzu mu ba da misali mana jama'a guda ɗaya. Ba Allah ya mana umarnin mu yi salati ba? Ko Ubangiji ya mana umarnin mu yi salati. Sauran ibada da muke yi gaba ɗaya, in sallah ne zaka ji Allah yana mana umarni ce ku je ku yi sallah, aqimus salata. In zakka ne zaka je yana cewa wa atu zakata.
Idan aikin haji ne zaka je yana cewa walillahi ala nasi hajjul baiti. Idan azumi ne zaka je yana ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. In karatun Qur'ani ne zaka je yana faqara ma tayassara min alqur'ani. Duk abun da dai Allah zai mana umurni cewa ke mu je mu, shi baya ciki. Amma da aka zo za a yi wani abu, amma abun da ya shafi annabi ne, Allah ba gayyaci kowa ba. Kawai sai muka je cewa inna Allah, ni Allah, in ji Allah ne fa yake magana, ni Allah wa mala'ikatahu, da mala'ikun Allah, sai ce yusalluna ala nabi, suna yi wa annabi salati. Sannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to yanzu ne za a yi gayya, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi wa annabi salati. Sai da fa Allah ya ce ma yana yi, mala'iku suna yi, sannan ya ce yana gayya kuma ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi wa annabi salati. Kaga sauran ibada Allah bai sa kansa a ciki ba ko? Da azumin da zakkan da aikin haji da azumi da karatun alqur'ani da Allah bai sa kansa ba. Amma salati fa bai ce ka zo ka yi mutuko, bai gayyaci kowa ba, sai da ya ce shi yana yi. Ka ji girman annabi ba.
Kai.
Allah ne yake yi, kuma Allah ne yake faɗa. Sauran ibada duk bai sa kansa ba, ku je ku yi. Dan ka gane annabin yana gaba da kowa, annabin yana gaba da komai, da sallar da karatun Qur'ani da komai, annabi yana gaba da shi.
Sallallahu alaihi.
Karatun Qur'ani da sallah ba zai ma amfani ba in babu annabi.
Sallallahu
Ba zai amfani ba.
Alaihi.
To sai Allah ya yi umarni ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, Allah da mala'iku, yusalluna, kuma fi'ili mudari'i ne, suna yi wa annabi, ba wai sun yi sun gama ba ne, suna yi ne. Yanzu a nan ka tambayi kanka, shi Allah yanda bai da farko, aikinsa ba shi da farko ko? Laysa li awwaliyati ibtida'u wala li akhiriyati inqita'u. Allah farkonsa ba shi da farko, ƙarshensa ba shi da ƙarshe. To yadda Allah ba yi da farko, aikinsa ba shi da farko. Yanzu salatin da Allah yake yi wa annabi, salatin ba shi da farko. Kai, annabi Muhammadu, Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa
A'a, kai, annabi ya kai jama'a.
Ya kai. Alhamdulillah.
Salatin da Allah yake yi wa annabi ba shi da farko, ba san ran da aka fara ba. Ya mana annabi kuma ake yi ba.
Allahu akbar.
Ba a san san da aka fara ba, kuma ba za a san ranar karewa ba, nan ba zai kare ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma annabi ake yi ba, mala'iku ma su zo su yi, kuma yi fa ake yi, yusalluna, ana kan yi ne yanzu nan, mala'ikun suna ta salati.
Kai. Allah.
Ka duba kuma yawan mala'iku, kamar yadda Allah yake faɗa wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san yawan rundun mala'ikun Allah sai Allah. Sannan ka duba ƙaramin misali, ɗakin Baitul Ma'mur, akwai wani ɗaki yana nan a sama ta bakwai, wanda ɗakin yana seti ne da Ka'aba, wanda Ubangiji yake rantsuwa da shi yana wa ƙurwa kitabin mastur fi raqqin manshur wal Baitul Ma'mur. Ɗakin yana seti da Ka'aba. Ɗakin yadda ake ɗawafi a Ka'aba, shi kuma ɗakin wanda Annabi Ibrahim yake zaune yana jingine da shi, yana karantar da 'ya'yan musulmi wanda suka rasu suna ƙanana. Shi yasa idan yara sun rasu, idan an zo addu'an sallah ake cewa Allahumma ij'alhu fi kafalati Ibrahim. To Annabi Ibrahim yana zaune a wannan ɗakin, ana kiransa Baitul Ma'mur. Wannan ɗakin kullum sai mala'iku 70,000 sun shiga sun yi ibada sun wuce. Gobe ma 70,000 su shiga su yi ibada su wuce, kuma ba za a maimaita wasu har tashin alƙiyama. In sun wuce sun wuce. Duk suna yi wa Annabi Muhammadu hidima. Eh, suna yi wa annabi salati ba. Kaji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa
To da Allah ya ce yana yi, mala'iku suna yi, sannan ya yi gayya ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ya ku wannan ɗaukar imani, ku yi wa annabi salati. Da Allah idan ka ɗauki wannan karatun me ka gane? Ni ne barin gaba abin da na gane. Ko ka yi salatin annabi ko kar ka yi, gara ma ka yi.
Gara ma kai. Allahu akbar.
Yi mana. Ko ka yi ko kar ka yi, gara ma ka yi. Don yanzu ko ka yi ko ba ka yi ba, ba san ma kana nan ba. Gara ma ka yi a san kana nan. Idan ba za ce da ka yi da kar ka yi gara kar ka yi ba, wane kai? Da ka yi da kar ka yi gara ma ka yi. Wai ana nuna ma ko ba ka yi ba fa ana yi. Kuma mai yin ka tuna waye mai yi?
Allah.
Allah ne fa mai yi. Mala'iku suke yi.
Wanda la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Da haka da kai da kar kai gara ma kai. Sannan ka Annabi Muhammadu ke.
Sallallahu alaihi
Allah ba mu albarkar manzon Allah. Ka san abun da zai nuna ma cewa salatin aikin Allah ne, aikin mala'iku ne, ba za ka iya ba? Dan ka gane ba ka iya yi wa annabi komai, duk abun da kai kanka kai wa annabi ya girmi aikinka. Yanzu a nan ba Allah ya mana umarnin mu yi wa annabi salati ba? To don Allah ka yi salatin mu ji. Sai ka ce Allahumma ya Allah salli ka yi salati ala sayyidina Muhammadin akan annabi Muhammadu. Wai yanzu salati kake yi ko roƙon Allah kake yi? Roƙon kake Allah yi. In ko za ka iya ibuci. A to idan ka gane ba aikin ka ba ne. Yanzu roƙo kake Allah ya kuma to wai sa ka roƙon Allah in ba karambani ba? Dama ya ce ma yana yi. A to me na roƙon sa? Ya ce ina yi, kuma yanzu ka ce Allah ka yi, to wai sa ka kai din da in ka isa yi ibuci.
Saboda ya Allah na kasa.
Allah na kasa kenan. Allah wannan aikin ba nawa ba ne, naka ne, don matsayin ya wuce nawa. Ba zan iya ba Allah. Allah iba annabi salati. Eh, ka ce in yi, to Allah imar.
Allah.
Ni dai ba zan iya ba. Lisanul hal yana nuna ba za ka iya ba ne.
Gaskiya ne.
Eh, da za ka iya sai kai muji don ka gane ba wanda ya iya wa annabi sai Allah. Saboda a nuna ma girman manzon Allah. Sai dai ka dawo da abin waje Allah ka ce to Allah ka ce in yi, ni fa ba zan iya ba, i kayanka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah yi wa annabin nan dai salati. Ni dai naƙisi ne, ba zan iya ba. Wannan ba abun da Allah ce mu yi wa annabin ma kenan. To ina ga sauran abun da za ka yi kuma? In ka ce kana son annabi, ka san shi ne ba? Ai sai ka san abu kake son abu ko? To yaushe ka san annabin ma? Yaushe ka san shi? Sai ka san abu. Sannan kake iya wato son abu. Idan mutum bai san abu ba, ba lallai ya so abu ba. Yanzu me yasa kake gani misali ɗan adam al'adarsa yakan so abun da ya sani ne.
Haka ne.
Yakan ji tsoron abun da ya sani ne, yakan ƙi abun da ya sani ne. Ɗan adam a haka yake. Idan ka ga ɗan adam baya son abun da ya sani, an yi akasi. Ba haka al'adar ɗan adam take ba. Yanzu misali, da Allah da za ka ɗauko irin mintin nan na yara, akwai minti mai tsinke ai. Ka ɗauko minti mai tsinke, sai ka ɗauko ₦1,000, sai ka ajiye wa yaro ₦1,000 da minti. Da Allah wanne yaro zai ɗauka? Minti zai ɗauka.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa?
Shi ya sani.
Minti ya sani. Yanzu kai kuma mai hankali, idan an kawo ma ga minti ₦20, ga ₦1,000, da Allah wanne za ka ɗauka? ₦1,000 mana. Me yasa ka ɗauka? Ka santa ne. Idan kaga mutum ya bar ₦1,000 ya ɗau minti, ai yayi akasi ko? Me yasa? Saboda ya san dubu. Yau kaddara da za ka ɗauko nama, a ce ma kamar kilo 1, ka zubar a hanya, ka ɗauko rafa ta naira dubu dubu, ba shine 100,000 ba? Ka ajiye a gefe. Da Allah in kare ya zo wucewa, wanne zai ɗauka?
Ah, nama. Ko Ko ƙashi, ko ƙashi ne.
Nama ga 100,000 fa. Me yasa zai ɗauki nama? Ya san shi ne. Da Allah ni da kai idan mun zo wucewa, ga rafan 100,000, ga nama kilo, ai ba kilo ba, Allah sa kilo 10 ne. Da Allah wanne za ka ɗauka? Me yasa za ka ɗauki kuɗin? Ka san shi ne. Ashe al'adar ɗan adam ne ya so abun da yake ya sani. To mu yanzu ina ma muka san annabin za mu so annabin? Ba mu san annabi Muhammadu ba. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗa: Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi yadiqu jami'il kauni an hamli kauni. Yace annabin na annabi Muhammadu ba wanda ya san shi sai Allah. Ba wanda ya san shi, lam ya'rifu ghairu ilahi yadiqu jami'il kauni, halitta gaba ɗaya ta yi kunci ta gano waye annabi. To amma abun da muke ji din wajen malamai da abun da ake ɗan karantawa shine za a ɗan faɗa akan annabi dan ka so annabi. Sannan idan ka ce girmama annabi za ka yi, ai Allah ya riga ya girmama shi.
Allahu akbar.
Allah ya girmama shi girmama wanda bai girmama kowa ba. Manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi.
Wanda za ka ji Allah subhanahu wata'ala yana faɗawa kafirai waɗanda suke yi wa annabi musu.
Ai akwai kafiran da suke musu wa annabawa ko? Yanzu duk annabawan da suka wuce, zaka ji annabi yana musu da mutanensa, yana cewa qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin. Shi yake faɗa.
Kwarai da gaske.
Wani wuri kaje yana kazzabar qaumu nuhin al mursalin idh qala lahum akhuhum nuh ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Shi ne yake cewa shi manzo ne.
Allah.
Haka Annabi Shu'aibu, kazzabu ashabal aikatal mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin.
Allah.
Shi ne yake cewa shi manzo ne. Mutanen Annabi Salihu ma aka kazzabar samudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin. Su annabawan da suka wuce su suke cewa mutanen su ni fa manzo ne, ni fa manzo ne. Amma Annabi Muhammadu fa
Sallallahu alaihi wasallam.
Da an zo za a taba shi sai Allah ya ce a ishiru ƙyale ni. Wa qala alladhina kafaru lasta mursala. Kafirai suna cewa kai ba manzo mana Allah, sai kaji Allah zati ya ba da amsa, kul kafa billahi shahida. Allah shi ne shaida baini wa bainakum.
Allahu
Eh, karkara ba ni gaya musu ni ne shaida kai manzo na ne.
Allah.
Kaga su waɗansan suna cewa inni lakum rasulun amin.
Eh, suna.
Ni manzo ne na Allah ya aiko ni ko? Shi annabi baya cewa shi manzo ne. Allah ne yake karɓan magana ya ce bari in gaya muku ni na san manzo na manzo ne.
Allahu Akbar.
Wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai munafukai ma sun zo suna yi wa annabi ƙarya, sai muka ji Qur'ani yana ba da amsa, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Take sai ga amsa daga Allah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah shine masani kai ne manzo, wallahu yashhadu. Allah shine shaida, innal munafiqina, kaga munafukan nan lakazibuna, ƙarya suke yi.
Allah.
Kaji Annabi Muhammadu fa. To don a nuna ma girman annabi, in an taba shi ma Allah yake karewa. Allah ne yake kare manzon Allah. Da Allah akwai girmama wanda zaka yi annabi kamar wannan? Ba a taba manzon Allah. Kuma haka zaka ga saboda Allah ya nuna ma girman annabi, ai ko sunansa baya kira. Duk annabawan Allah yana kiran su sunansu. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Da Allah ba haka ka san Annabi Adamu ba? Akwai wanda ya san Annabi Adamu da wani suna banda Adamu? To gashi Allah ya kira shi da sunansa, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati bi kalami, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka, ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin, ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya. Duk annabawan nan Allah kiransu yake yi, amma banda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai daga je ya ce ya ayyuhar rasulu la yuzinka allazina yusari'una fil kufri. Kuma ka ji wani abu fa, manzannin Allah 313, amma idan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu babu mai amsawa sai shi kadai.
Sallallahu alaihi
Su ma sunan su ar-rasulu ne. Duk manzo sunansa ar-rasulu, amma ba mai amsa wannan sunan sai annabi shi kadai.
Sallallahu alaihi
Inda ya ce, inda ka ji a Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, to manzo Allah ne kadai zai amsa. Ya ayyuhar rasulu la yuzinka allazina, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Ko kuma ka ji ya ayyuhan nabiyyu. Annabawan Allah a cikin Alqur'ani ma annabawa 25 sunan su ya zo a Qur'ani, kuma annabawan Allah 124,000 ne. Amma in ka ji ya ayyuhan nabiyyu, annabi shi kadai zai amsa.
Sallallahu
Ba mai amsa bayansa. Kuma sauran mafa annabawa ne, amma ba mai amsawa sai shi. Sunansu ne amma ba mai amsawa saboda sun san ga mai gidan ya Annabi Muhammadu kenan. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Ka ji wata aya ma ko?
Allahu akbar.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah.
Allahu
Ya kai wannan annabi, Allah ya isar ma.
Allahu
Eh mana, annabi kenan, ka ji dan gatan Allah.
Sallallahu alaihi
Kai ya ce ba kai kaɗai ba, wa manittaba aka minal mu'minin, wanda suka bi ka cikin masu imani ma Allah ya isar musu. Allah ya isar mana.
Allah ya isa.
A Allah ya isar mana. Duk me yasa annabi dama kuma shi yasa aka ce maka annabiyu awla bil mu'minina. Shi yasa ana aka ce hasbukallahu wa man ittaba'aka, bai ce minal muslimina ba, sai ya ce minal mu'minina, dan ka gane akwai musulmi in number, akwai kuma reality musulmi, akwai mumini in number, akwai kuma reality mumini.
Allahu akbar.
In dai baka yadda annabi ya fi ma ranka ba, baka cikin wancan albishir din.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al asra. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna. Haka dai zaka ji Allah yana kiran matan, yana kiran manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Yasin, Taha, duk suna annabi.
Sallallahu alaihi wa
Baka taba jin Allah ya kira sunansa ya Muhammadu ko ya Ahmadu ba.
Allahu.
Allah bai taba yi ba. In ka ji Muhammadu a Qur'ani guda huɗu, ba kira ba ne, labari ne. Wani abu ne yake faruwa sai aka kawo labarin, sai sunan annabi ya shigo, amma ba wai yana kiransa kamar yadda yake kiran annabawa ba ne. Akwai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Allahu alaihi.
Kaga in kace wa ma Muhammadun, abu ne ya faru a yaƙin Uhudu. Da aka je yaƙin Uhudu, al'amura sun rincaɓe, abubuwa sun lalace, kuma an samu sharri ne irin na munafukai. Da aka zo za a fita yaƙi, sahabbai da suka zo fita su 700 ne, kafirai su 3,000 ne. Za su tinkare mutum 3,000. Ka san aikin ba ƙarami ba ne ko? A haka manzo Allah ya ce idan mun je ga abun da za a yi, in an yi za mu samu nasara. To da aka je sai aka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da aka je yaƙin, da farko munafukai, musamman shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya ja kashi ɗaya cikin uku ya mai da su Madina, ya ce me dalilin zuwa wannan yaƙin? Sai ya zamanto saura bai fi sahabbai 400 da kaɗan ba. A haka manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ku jajirce, ku tsaya a jikin dutsen Uhudu, ku jingina bangonku a bayanku da dutsen Uhudu. Ya ware mutum 50 ya ce ku haura kan dutsen Uhudu, duk halin da ake ciki kar ku sauko sai na aika ku sauko. Mutum 50 ɗin nan ya ba su Abdullahi ibn Jubairi, maharba annabi ya nema wanda suka iya harbi da kibiya, ya ce su hau su yi ta aikinsu daga sama kawai, kar su sauko sai annabi ya yi umarni. To da aka je aka fara yaƙi, sai suka fara hange alaman an fara samun nasara, ana karya kafirai, kawai sai suka gangaro suka baro dutsen.
La hawla wala.
Can an ibi ɗaya bisa uku munafukai kenan. Nan kuma an saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka gangaro. Shugaban nasu da annabi ya ba su shugaba Abdullahi ibn Jubair yana ce musu kar ku manta fa annabi ya ce mu tsaya kar mu sauko duk halin da ake ciki. Ba su ji ba suka gangaro. To da suka gangaro abu ya ɓaci, aka kewaye sabbai, aka yi ta kashe sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi abubuwa da ba su yi daɗi ba, har sai da sabbai suka kasu kashi uku, wasu suka gudu, wasu suka ruɗe, wasu kuma suna tare da annabi. Shi yasa wanda suke tare da annabi a lokacin, idan an kawo tarihin mutum ma saboda babban aiki, sai ka ji an ce tabbata fi Uhudi, ya tabbata a Uhudu, bai gudu ba ko bai ruɗe ba, suna tare da manzon Allah. To da aka yi yaƙin sai yaƙin ya ɓaci, aka kashe sahabbai da yawa. A wannan yaƙin ne aka kashe irin Sayyidina Hamza, irin Mus'ab ibn Umairi da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe wani ana kiransa Ibn Qami'a ya zo inda annabi yake zaune, ya kawo manzon Allah sara da niyyar kisa. To sai ya sari wani a wurin, sai ya ɗauka annabi ya sara, sai ya ihu ya ce ai ya kashe annabi.
Allahu akbar.
Cewa ya kashe annabin nan, to sai sahabbai suka ruɗe suka ce an kashe annabi, an kashe annabi. Sai ya zamanto wasu suna gudu, wasu ma wani yana so sukan ɗan uwansa bai sani ba saboda an ruɗe. To da suka juya suka gudu ne Allah yake magana yake cewa a ai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum.
Allahu.
Kaji dalili kenan. Allah ya ce ai annabi na annabi Muhammadu kamar sauran manzanni yake, kuma idan Allah ya kira sunan annabin ma sai ya kawo mar matsayinsa. Wa ma Muhammadu, sai ce illa rasulun.
Sallallahu.
Ba ya ce Muhammadu kada ya shiru, ya ce ai manzo na annabi Muhammadu kamar sauran manzanni ne, yanzu idan ya rasu ko kuma an kashe shi za ku juya baya ku bar musulunci ne? Kaga a nan ai ba kiransa aka yi ba, labari ake bayarwa. Haka in ka je na gaban mama kana Muhammadu na ba'adin min rijalikum. Wannan kuma ya faru ne lokacin da a Zaid ibn Haritha ya saki matarsa, Da ya saka, sai manzo Allah ya aura. To a lokacin ana kiransa Zaid ibn Muhammadin, Zaidu dan Muhammadu, wanda shi kadai ne sunansa ya zo a Qur'ani. Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnaka. To da Zaidu ya saki Zainab bintu Jashi, sai manzo Allah ya aure ta, sai kafirai suke cewa a yau ga ɗa ya saki mata, mahaifi ya aura. Saboda lokacin ana kiransa Zaidu dan Muhammad, an ɗauka ɗan manzo Allah ne, ba san tabanni ne, ana kira abun tabanni. To a lokacin ne ma aka ɓata maganar tabanni, cewa uquhum li abaihim huwa aqsadu indallah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. To shine Allah ya ce a ma kana Muhammadun abadi min rijalikum. Nan Allah ne yake mero ma kafiran martani cewa ai Muhammadu na sallallahu alaihi wa sallama ba baban kowa ba ne a cikin ku, walakin rasulullahi. Kaga nan ma kawo matsayin annabi dogon, walakin rasulullahi, sai dai manzon Allah ne, wa khatimun nabiyyin. Haka nan wancan Allah yana magana masu imani, wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sai Allah ya ce wa huwa al-haqq. Kaga sai Allah ne kuma, amma Allah ya bashi ya ce wa huwa al-haqq. Sai ayar gaba, wa kafa billahi shahida, Muhammadur rasulullah. To amma sauran annabawa duk Allah yana kiransu, amma banda annabi mu, annabi Muhammad. Allah ƙara masa yarda ya ba mu albarkacinsa. To wannan ana nuna mana yadda Allah yake girmama annabi ne. To don Allah wani girmama annabi za ka yi? Babu. Yabon annabi, Allah ya yabe shi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin. Wallahi ya rasulullahi, kana kan manya manyan halayya na kirki. Wani mawaƙi yana cewa ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma athana ala akhlaqikal khallaqu. Shi yanzu cikin halitta akwai wanda zai yabe ka bayan Allah ya yabe ka? Duk yabon da zaka yi wa annabi, Allah ya riga ya yabe shi da wa innaka la ala khuluqin azim, ɗabi'u masu girma. Shi yasa waɗannan ɗabi'u na annabi, wanda da su za mu karkare duk abin da za mu karkare, waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan mu gane cikansu, halayyar annabi masu kyau ɗin nan, dan mu gane cikansu, al-akhlaqul hamida. Duk rayuwar da annabi ya yi da kafirai a zamaninsa, ba a taɓa jin wani kafiri ya ce wa annabi ya yi ƙarya ba, duk ƙiyayyansu da annabi. Ka san maƙiyi ko duk abin.